Me sunanka?
Suna na Shafi'u Dahiru.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Zoo Road.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Laifin me kai?
Laifin da na yi ne, a wasu matasa sun zo ofis ɗina suka ce za su mun talla da wasu yara, kuma a suka yi talla maganin gargajiya, suka faɗi kalmomin da ba su dace ba, shine na kasance a wannan guri.
Matasan ya suke da yaran?
Kamar manajojinsu ne suka ce, yaran suka ce suna neman na abinci ne, in taimaka za su mun talla. Na ɗauki 20,000 na ba su aka mun tallar.
Ban gane manajoji ba.
Kamar manajan su ne kenan, irin kamar su ne masu gidansu kenan, ko wanda manajan kamar irin ka san mawaka suna da manajoji, in za a yi talla ko wani abu, manaja shi yake zuwa ya karɓi ragama, ya ce in za a yi business da mutum ba da yara za a yi ba, su ne manajojinsu, da su za a yi, su ake ba kuɗin.
Tallan me suka yi maka?
Talla maganin ƙarfin maza da na kuma istimna'i.
Kai mala.
Wallahi dai ka.
To kai baka duba cewa wannan yaran bai kamata a ce kamar su suna irin wannan batun da ba su yi hankali ba su girma ba, kuma irin yanayi da muke ciki da al'ummar da muke ciki?
Wallahi dai ka, na yi nadama sosai saboda na fito na yi bidiyo kuma na bada haƙuri.
Me za a kiyaye nan gaba?
Insha Allah za a kiyaye harshe, sannan kuma za a kiyaye irin wannan don ba za ta ƙara faruwa ba da yardar Ubangiji.
Kana da ɗa?
Ina da ɗa.
Kana da ƙani ƙarami?
Gaskiya ba ni ne ɗan wuta.
A yayanka ko ƴan uwanka akwai irin waɗannan kamar masu shekarun waɗannan?
Gaskiya da har yanzu dai ba a samu, sai dai wanda ba su kai su ba.
To kai me yasa baka je ka debo ƴan uwanka ko na abokananka kai da su ba sai kai da waɗannan?
To tsautsayi ne dai za a ce, sai da Allah Ubangiji ya sa a kiyaye gaba.
To Allah ya kiyaye.
Na gode sosai.
Me sunanka?
Sunana Mustapha Ja'far.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Brigade Tudun Wada.
To ga ka a hannun 'yan sanda, hedikwatar 'yan sanda Bompai, an kamo ka. Laifin me kai?
Eh, laifin da ake tuhumata da shi, da akwai yaro Zakariya wanda aka fi sani da Na Kowa. Wata rana ranar Juma'a.
Na Kowa ne?
Eh, Na Kowa ake ce mai.
To.
Yana TikTok haka. Wata ranar Juma'a mun fita za su haɗu da takwaran shi Umar yi ɗaya. To mun haɗu da an dai sai musu ɗan abubuwa da haka, sun ga juna sun gaggaisa, sai muka wuce shagon wani mai magani da ke nan Zoo Road. To mun je, da muka je aka ɗan gaggaisa kuma sai suka yi talla ba bisa ƙa'ida ba suka
Talla me? Bayani za ka mana cikakke, amma dai kar ka gaya mana kalaman da ba su dace ba nan.
Tallan magani suka yi.
Wani irin magani?
Magani ne dai na gargajiya dai haka dai.
To ina jin ka.
Sai suka yi, da suka yi kuma ba suka yi kalamai ba daidai ba, kuma shi mai maganin daman da wayar shi ɗauka kuma ya riga ya ɗora a midiya.
Waye ba su, waye gaya musu abubuwan da za su faɗa?
Ba wanda ya faɗa musu gaskiya, saboda ni kaina hankali na lokacin baya gani, baya kusa, saboda na fita zan yi sallah ne.
Kai ya kake da yaron?
Ni yadda nake da yaron, kamar dai mahaifiyar shi ta bani shi ni a hannu, yana hannuna, saboda na sa shi a makaranta da sauransu. Maimakon in ya tashi daga makaranta ya tafi yawo ko wani waje, to sai yake zuwa waje na ya zauna.
To me yasa kai kayi abin kirki ka sa shi a makaranta, me yasa kuma ka ɗauke shi kana wannan harkoki da shi haka?
Eh, gaskiya ni da ba ma ɗan TikTok ba ne ko harka ta bace, gani ne ma wasu suna yi sai in kore hakan, kuma ranar aka saboda ni bana ma posting ɗin shi.
Wannan bidiyon da aka yi nawa aka baka a ciki?
10,000 aka bayar, kuma mahaifiyar shi na ba.
Wannan dama ka yi na irin wannan abu, ka fara abin kirki kuma sannan ka kauce da abin da ba shi ba ne, ka fara gyara tarbiyya kuma ka kauce layi.
Eh, na
Wani za a ce dama da niyya ka sa a makarantar dan ka yi amfani da shi na wa'annan abubuwa din.
A gaskiya ba haka ba ne, na dai kuskure kuma Allah dai ya gyara mana dai kawai, kuma ina jan hankalin matasa su dinga kiyayewa kuma suna bin masu sani akan yadda abubuwan nan suke tafiya, ana ƙara musu sani akai insha Allah.
Me sunanka?
Sunana Ibrahim Bashir.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
Zoo Road, Sabuwar Gandu.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, laifin me kai aka kamo ka?
E to laifin da na yi shine akwai yaro da muke bidiyo da shi Umar, ni nake management ɗin shi. So akwai wa'anda 'yan Bilal da wani wanda suka ɗauke shi suka je suka kai shi gurin tallan magani. So ni kuma a lokacin bana nan kuma bani da masaniya akan an je an yi wannan tallan. Dalilin da ya sa aka ce an neme ni saboda ni ne manajan yaro, ina yi wa yaro bidiyoyi sakamakon an ce wannan abin da nake kuskure ne in ringa wa yaro bidiyoyi a matsayin shi na yaro wanda ba shi da hankali da tunani. To kuma na ji na ɗau kuskure na, insha Allahu haka ba ta ƙara faruwa ba.
Kai tsaya tukunna, wani irin bidiyo kake da shi?
Eh, muna yin farko dai bidiyon da muke yi da shi haka irin yana cin abu ne yana cewa zai rage wa mahaifiyar shi zai kai mata. To haka dai mutane irin abin ya ɗan fara burge su haka har ake ɗan samun talla ko kuma wani ya kirawo ya ce shi fans ɗin shi ne dan Allah a zo a gaisa. In aka zo aka gaisa ya ɗau wani ɗan alkhairi ya bayar ya ce gashi.
Kamar ka sami ya kai miliyan nawa tun da ka fara management ɗin shi wannan yaron?
A gaskiya ban sami ya kai miliyan ba saboda wani abun ma ina shigar da kuɗin kasuwanci na ciki.
Kana da ƙani?
A'a, ban da ƙani, ni ne ɗan auta.
To a gidanku ko a 'yan uwanku akwai ƙananan yara?
A gaskiya dai a gidanmu ni kaɗai ne.
A makwabta ko kuma 'yan uwanka na jini, wurin uwa ko wurin uba ba?
Eh, akwai.
To me yasa baka je 'yan uwanka ka ɗauko su ka yi management ɗinsu ba sai wannan yara?
To wannan dai abu da ya faru sai dai a ce tsautsayi ne.
Wani zai ce ai mugunta ne, kuna nema ku ɓata rayuwar yara, ku ɓata musu kariya. Za ku je kuna ɗaukar su kuna exposing ɗinsu a kyamara ba tare da yaran an kai su makaranta sun nutsu sun yi hankali, karatun addini da na boko ba.
Kuskure ne kuma insha Allah ba za a ƙara ba.
Allah kiyaye. Me sunanka?
Bilal Abdullahi.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
A Sharaɗa Kwanar Ganduje.
To ga ka a hedkwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Me kai aka kamo ka?
To abin da na yi, mun yi magana akan shi manajan Ya'u na Kowa, akan cewar shi Ya'u na Kowa yana son ya ga Umar akan su, tunda kowa yana contact a tsakaninsu, kowanne yana son ya ga juna.
Su wa suke kwanta wani yaran?
Eh, suna contact, kowanne yana ganin bidiyon wannan a wayar wannan, wannan yana gani. Shi Ya'un ya nemi akan cewar yana son ya ga Umar, to shi wancan manajansa ne, da yake ni ma wani zubin ina mai bidiyo shi wannan ɗin.
Ka ne masa bidiyo?
Eh, duk da ba manajansa ba ne, wani zubin yakan zuwa shago na in samu in mai bidiyo ma. Eh, to sai wannan ni ne mai magana, na ce mai to Umar ya ce yana so su haɗu da na Kowa, sai ya gaya mai inda za mu haɗu. Muka zo Shoprite, na ajiye mashin ɗina, muka shiga, har ya ɗan siya musu lemo, shi Mustapha kenan.
Ka kai shekara nawa ka ne musu bidiyo? Kai wa kake bidiyo a ciki?
Ni Umar nake da ni da shi muke yi.
Kuke tare?
Eh.
Akwai ƙani a gidanka ko ɗan uwa ko yara irin wayannan?
Eh, akwai.
To me yasa baka yi da su baka je ka ɗauki wannan yara?
Ba komai, kuskure ne kawai.
Kai misali a ce kana da za ka yi wani abin da shi?
A'a.
To me ya kai ka?
Ba abin da ya kai ni, kuskure ne kawai.
Kuna samun nawa idan kuka yi bidiyo, kuka yi content?
A'a, ni ba na samun ko biyar, amma dai ta sanadiyar wannan content ɗin da aka yi na mai magani. To da yake ya ba su 10,000 10,000, kuma muna zuwa na tura mahaifiyarsa.
To ku me kai ku yin wannan abubuwa din, musamman da waɗannan zantuka da kuka je kuka kawo gaba ɗaya ba tsari ba hankali?
To a gaskiya a lokacin ni kaina ma ni ban hankali na ko bai kawo an yi wannan zantukan ba, sai daga baya kuma abin tunda an riga an yi.
To za a ce kai da ka ce hankalinka, kana ma da hankalin kuwa?
In sha Allah ina.
Za a ce ya mai hankali zai ɗauki ƙananan yara ya je kai su ana irin talla na batsa da su haka?
Kuskure ne kawai an yi.
Me ya ja hankalinka ga matasa, musamman masu neman trending, da za su je su ɗauko 'ya'yan mutane ƙananan yara ba su da hankalin kansu, a je ana exposing ɗinsu, ana sa su a gaban kyamara ko ana ɗaukar su ana irin wannan tallaka da su wanda ba tsari a ciki, ba su kama da al'ada ta jihar Kano ba?
Kawai abin da zan musu jan kunne, a dinga kiyayewa. A dinga sanin abin da ya kamata.